Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maryam Booth ta wallafa wata bidiyo inda wani matashi yake caccakar gindinta. A kwanakin baya an samu bayyanar bidiyon iskanci ta jaruman Kannywood kamar haka: Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Momee Gombe, Maryam Yahaya. Sai ga shi jaruma Maryam Booth ta wallafa wata bidiyo inda wani matashi yake caccakar gindinta a wani otal. A zaman da muka yi da wanda ya gani da ido, ya bayyana mana ya ga jaruma Maryam Booth tare da wani sarmayi sun shiga cikin katafaren otal ɗin, inda ya kwashe ya faɗa mana daga biri har wutsiyarsa. Ya ce tun da farko da ya ga jaruma Maryam Booth tare da wannan sarmayi suna tafe yana yayyafa ta, shi bai ga alamar higar mutunci a tattare ga Maryam Booth. Kuma ya ce ya ga matashin yana miƙa mata kuɗi, inda kuɗin kusan kimanin miliyan 10. Jama'a kuma suna ta yayata jita-jita, ƙarya ne ko gaske ne, to mu dai ga nan za mu sakar muku bidiyon. Jaruma Maryam Booth ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman da ake ji da su a cikin masana'antar Kannywood. Kana an yi ta yayaɗa jita-jitar wannan iskanci da jaruma Maryam Booth ta yi a cikin inda take bayyana manema labarai cewa ita ƙarya ne, sharri aka yi mata, inda har ake tuhumar Diesel da shi ya ɗauki hoton jarumar tana cikin sanja kaya. A ƙarshe ta maka Diesel kotu tare da wani lauyanta. Diesel ya ce ƙarya take yi masa, shi sam bai san wannan magana ba, kawai dai an masa ne don a ɓata masa suna. Amma jaruma Maryam Booth ta dage akan cewar tana cikin sanja kaya ɗauke ta. To mu dai koma canja kaya take koma me take dai, akan wani dalili za ta canja a gurbin da har ya ganta ya ɗauke ta? Alamar kelau ba sa kama kansu. Wannan yana nuna mana cewa al'ada ce ta 'yan Kannywood, kelau ma ba a kanta aka fara ba. Daga bakin jarumai 'yan uwanta irin su Hadiza Gabon, irin su Maryam Yahaya, irin su Momee Gombe, irin su Fati Washa, sun dinga yin Allah wadai sakamakon su ma sun manta abubuwan da suka yi a baya. Daga ƙarshe kotu ta sau Diesel kuma bata kama shi da laifin komai ba, domin koma ya ɗauka su suka zubar da mutuncinsu. Shi dai jarumar ta ci gaba da cewa ita dai an ci mata zarafinta, amma dole ya an nemo mata haƙƙinta. To mu dai gaskiya ne ko ƙarya ne, sai dai Allah ya shirya mana zuri'a. Amma kafin mu je ga hakan, ga bidiyon nan, ku dakace ta. Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta muka, danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.